Ranar Lahadi ba albasan 300 aka tambaye shi ya ce babu.
Alaikum masu sauraro, kamar yadda kuka sani mukan je kasuwanni daban-daban domin mu kawo muku yanayin farashin kayan masarufi.
Yanzu za ta mai kan 300 ce babu.
Wato Wikki Times Hausa yau ta duro garin Gombe cikin ƙaramar hukumar Kashere, inda ta zo ta zanta da mai albasa domin jin ya yanayin albasa, maybe ko ya yi tsada ko kuma ya sauka daga farashin da yake wanda aka sani.
Eh. Amma ko akwai na 200 ko babu na 300?
Zai faɗa mana ya yanayin albasa yake yanzu, tsada yake ko kuma arha yake?
Albasa dai buhu ana saya 55,000, 60,000.
50,000, 60,000. Me bambancin girman buhun?
55,000. Eh, bako ne. Bako ne. Solo 35,000.
To amma shin kamar a ce sati 2 da suka wuce albasa ya yi tsada ko kuma a wannan 50,000 ko dubu sittin yake?
Eh. Eh, wannan sati biyun nan, sati biyun nan duk dai suna wannan ɓangare. 55,000, 50, 60.
A matsayinka na ɗan kasuwa, wani harsashe kake da shi zuwa nan da sallah?
Eh, to muna ganin kamar za ta A muna gaban za ta ƙara kuɗi kaɗan.
Kana gani albasan zai yi tsada ko kuma zai yi arha? Za ta ƙara kuɗi.
Za ta ƙara kuɗi, za ta yi tsada kaɗan.
Gashi mun zo gurin Malam Mustapha Muhammad, shi ma mai sai da albasa ne. Za mu ji ta bakin shi, mu ji kuma da bambanci daga gurin Malam Muhammadu ko kuma a duka kuɗi ɗaya suke siyarwa. Malam Mustapha, albasa kake siyarwa?
Garanti.
Nawa kake siyar da buhun albasa?
Buhun albasa bayan da babu gaskiya.
Eh.
A sayarwa wani ɓangaren ana sayarwa 55,000, wani ɓangaren ana sayarwa 60,000. Yanayin kasuwa ne, ko ba gaskiya ba ne. Wani ɓangaren kuma har 45 ana sayarwa. Ko ba gaskiya ba ne, kowa ta yadda yake zuwa ya samu.
Kamar waɗannan ƴan daidai na ga yadda ka bambanta su. Shin akwai bambancin kuɗi ne?
Eh, yanzu yanzu eh, akwai bambanci, wannan da wannan kuɗin su ba ɗaya ba ne.
Okay.
Wannan bai wuce 35 abun da na sai buhu. Kin ga akwai bambanci da wannan. Ko ba gaskiya ba ne.
Eh. Amma nawa kake sai da kwanon shi albasa?
Yanzu wannan kashin da ina sai da shi 10,000 goma wannan.
Wannan kashin.
Eh, wannan kuma yana sai da shi yanzu na bara wanda ta tafi nan na sayar mata 4000.
Wannan duka wannan.
Eh, wannan ba.
To yanzu kamar dai albasa arha yake yi idan na fahimta.
Eh, wannan ba.
To kana ganin zai yi arhan nan a lokacin sallah ko kuma zai ƙara kuɗi?
Gaskiya a halin da ake ciki yanzu sai dai ta ƙara kuɗi gaskiya.
To masu sauraro, yanzu kuma mun zo gefen shinkafa. Gurin Malam Babayo, sai mu ji yadda shinkafa ya kasance, shin yana arha ne yanzu ko kuma lokacin tsadan shinkafa ne?
Eh, gaskiya shinkafa har ga Allah shinkafa ta ɗan ƙara kuɗi.
Eh.
Sakamakon masu shuka shinkafa ta ƙara kuɗi.
Nawa ne buhun shinkafa yanzu?
Buhun shinkafa yana kaiwa 50,000, 45.
Eh. Amma sati 2 da suka wuce fa?
Sati biyu ana samun 40, 45 har na 30 akwai. Saboda sakamakon zuwa an fara shuka shine shinkafa ya tashi.
Yake tashi.
Eh.
To amma kuma nawa kuke sai da kwanon shinkafa?
Eh, mudu kwanon shinkafa muna sayarwa ɗaya da shida, ɗaya da bakwai, akwai 1,500 har da 400 ma hawa hawa ne.
Kamar wannan yanzu haka, shi kuma nawa kuke saida shi?
Eh, kamar wannan muna sayarwa ɗaya da bakwai.
Shine 1,700.
Eh, kamar wannan muna sayarwa ɗaya da biyar. Wannan ɗaya da biyar.
Wannan shine 1,500.
Eh, eh, yawwa.
Eh. To amma Malam Babayo, ya kake ganin hasashen ka daga yanzu zuwa babban sallah, kana ganin shinkafa zai ƙara tashi ko kuma a yanda yake a matsayinka na ɗan kasuwa?
Akwai. To wannan kuma nufi ne na Ubangiji.
Amma a matsayinka na ɗan kasuwa ai akwai ɗan hasashe.
Eh.
Rahoto namu inda muka kai ku gurare daban-daban domin ganin farashin albasa da kuma na shinkafa tare da ni Halima Lukman Yusuf. Iya samun mu a wikkitimes.com ko kuma Wikki Times Hausa.